A labaran za ku ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta buƙaci ministan makamashi ya sauka saboda yawaitar katsewar babban layin lantarki. A kuma labaran za ku ji cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bayyana a gaban kotu a birnin Paris na ƙasar Faransa. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dakatar da ma'aikatar da ke kula da masu neman jinsi ɗaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Mulari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi kira ga ministan makamashi Adebayo Adelabu da ya sauka saboda yawaitar katsewar babban layin lantarki na ƙasar nan. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ya fitar, inda ya ce ƙungiyar na takaicin yadda ɓangaren lantarkin ƙasar nan ke gyaruwa. Ajaero ya kuma caccaki ministan bisa kasafta kashe Naira biliyan 8 a kasafin kuɗin shekarar 2025 domin wayar da kan 'yan Najeriya muhimmancin biyan kuɗin lantarki. A yanzu haka bashin da ake bin Najeriya ya tasamma Naira tiriliyan 142.3 zuwa 30 ga watan Satumbar shekarar da ta gabata, wanda hakan ke nuna an samu ƙari da kaso 5.97 cikin ɗari idan aka kwatanta da Naira tiriliyan 134.3 a watan Yunin shekarar bara. Basukan sun haɗa da na cikin gida da na ƙetare, wanda ya ƙaru saboda faɗuwar darajar Naira. Ofishin da ke kula da basussuka na ƙasar nan ya nuna cewa bashin da aka ciyo a dala ya ƙaru da kaso 0.29, wato daga dala biliyan 42.90 a watan Yuni zuwa dala biliyan 43.3 a watan Satumbar shekarar da ta gabata. Kazalika, bashin da aka ciyo daga ƙetare ya ƙaru da kaso 9.22 cikin ɗari, wato daga Naira tiriliyan 63.7 zuwa Naira tiriliyan 68.89 a rubu'in shekarar bara. A nan kuma haɗakar ƙungiyoyin Arewacin Najeriya CNG ta yi Allah wadai da amincewar da Hukumar Sadarwar ƙasar nan NCC ta yi wa kamfanonin sadarwa na ƙarin kashi 50 na kuɗin kira da na data. A wani bayani da coordinator ƙungiyar na ƙasa Comrade Jamilu Aliyu Charanchi ya fitar, ya ce wannan matakin zai ƙara jefa al'umma cikin halin matsin rayuwa da suke ciki. Ƙungiyar ta kuma nanata cewa kalaman gwamnati na tuntuɓar masu ruwa da tsaki shaci-faɗi ne, domin 'yan Najeriya da ke shan wahalar saka kuɗi a wayar tarho ba a tuntuɓar su. Wannan ƙarin da aka yi da ake sa ran zai fara aiki daga Fabrairu, kuɗin kira zai tashi daga Naira 11 zuwa Naira 16.50 duk minti ɗaya, inda turar saƙo zai kai Naira 6 daga Naira 4. Haka ma kuɗin data zai tashi daga Naira 350 zuwa Naira 431.25 a kan kowace gig ɗaya. A wani labarin kuma, ranar Laraba ne tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bayyana a gaban Kotun Kasuwanci ta Duniya da ke birnin Paris na ƙasar Faransa, wato ICC, domin bayar da ba'asi game da kwantiragin wutar lantarki ta Mambila, wanda kamfanin Sunrise Power ya shigar da gwamnatin Najeriya. Kamfanin ya maka Najeriya a kotu ne bisa zargin rashin cika yarjejeniyar kwangilar da ya shiga da Najeriya kan samar da wutar lantarki daga tashar Mambila. A ranar Talata ne shugaban kamfanin Sunrise Paulino Adesanya ya bayyana a gaban kotu, inda ya yi bayani game da zargin da ake yi wa gwamnatin. Tun a farkon makon nan ne aka rawaito cewa tsofaffin shugabannin ƙasar nan Muhammadu Buhari da Olusegun Obasanjo za su bayyana a gaban kotu na ICC da ke Paris domin bayar da ba'asi game da kwangilar ta samar da wutar lantarki a Mambila. Daga ƙetare, Shugaba Donald Trump na Amurka ya bayar da umarnin dakatar da dukkanin ma'aikatan tarayya da ke aiki a ƙarƙashin shirye-shirye da suka shafi masu neman jinsi ɗaya da dangoginsu. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da ta fito daga ofishin kula da ma'aikatan ƙasar da aka sanya a shafin X. Shugaban ya bayar da umarnin tura ma'aikatan hutu nan take, amma kuma za a ci gaba da biyan su albashi. Matakin da ya biyo bayan dokar da gwamnatin Trump ta bayar, wanda ta nemi a kawo ƙarshen abin da ta kira kawo ƙarshen tsare-tsare da shirye-shirye masu haɗari da rashin ɗa'a. Shirye-shiryen da waɗannan ma'aikatar ke gudanarwa sun shafi rukunin jama'a da galibi ba su da rinjaye a cikin al'umma kuma suka fuskanci wariya ko nuna bambanci ko rashin wakilci a wuraren aiki, misali saboda jinsinsu ko ƙabilarsu ko addininsu da makamantansu. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu.
A labaran tun da fari kun ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta buƙaci ministan makamashi ya sauka saboda yawaitar katsewar babban layin wutar lantarki. A kuma labaran kun ji cewa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bayyana a gaban kotu a birnin Paris na ƙasar France. Da ya ƙetare a labaran kuma kun ji cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dakatar da ma'aikatan da ke kula da masu neman jinsi ɗaya. Za ku iya bibiyan ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram ko S wato Twitter domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.